Allah, baiwar Allah.
To, Harisu, kamar inda na gaya maka ɗazu, Farisa marainiya ce, ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta jingina da kowa a duniyarta ba, in ba ni ba. Kuma maraya wani abu ne da idan an kyautata masa, Allah Ubangiji yake yin kyautar aljanna a bisa kyautatan da aka yi masa. Har akwai wani nassin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa gidan da ifi kowanne karamci a wajen Ubangiji, gidan da ifi kowanne girma a wajen Ubangiji, gidan da ya zama akwai maraya a cikin gidan sannan kuma ana girmama shi. Wannan dalili ya sa ni da kai, kamar inda na faɗa ɗazu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi
Shi ke da nasara.
mu rungumi rayuwar Farisa.
Insha Allahu baba, za ka same ni mai cika alƙawari.
To ba ni na sha, ya kuka yi da baba?
Ke ma sanin kanki ne, a duk duniyan nan ba ni da wadda ta fi ki sama da ke.
Na sani, amma dai ina so na ji yadda kuka yi da shi.
Yadda muka yi da baba, ya amince da maganar aurenmu.
Mai haƙuri.
Amma idan na je na dawo, za a ɗaura mana auren.
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Ai biki kai ni farin ciki ba. Zan yi wuf da mace mai hankali, mai nutsuwa, ga ta da riƙon addini.
Ba na son zolaya.
Jarabawa ce.
Babu batun zolaya a ciki, gaskiya ce kawai na faɗa.
Na ji, amma ka manta ka ce mun yi dace da juna.
To shikenan, a bar ƙaunata. Na karɓi gyaran ki, a bar ƙaunata.
Yauwa, nawan, to yanzu ya maganar gobe?
Insha Allahu gobe zan tafi. Zan biya wajen Garba yanzu in karɓi ƙaramar waya wadda za mu ke gaisa da ita.
Gaskiya dai hakan ya fi.
To yanzu abin da za a yi, tashi za ki ki raka ni mu je mu samu mai ɗan ƙaramin kuɗi in saya.
To shikenan, abin ƙaunata.
Kai, wai Alilu, in tambaye ka. Yau na ga sai farin ciki kake da murna, me ya faru?
Zan baka labari. Na je na samu kawun Farisa.
Allah.
Mun zazzauna, mun tattauna yadda ya kamata da shi. Ya bani auren Farisa. Saura ƙiris tura iyaye kawai ce a je a yi magana.
Wai kana nufin ka je ka samu kawun Farisa kun tattauna da shi akan zai baka auren Farisa?
Gashi kana ji ma ana gaya ma, ana baka labari.
Kai, amma wato gaskiya Harisu, baraka jin gaya ma. Ina matuƙar taya ka murna 100%. Ai wato idan ka samu ka auri Farisa, nake gaya ma shikenan.
Wai in tambaye ka, ina mutumiyar ka?
Allah sarki Baraka. Ai wato Baraka muna nan tare. Har yanzu muna nan tare da ita. Kaga abubuwan ne sai a hankali.
Ba kai ƙoƙari a haɗa abin nan fa da kai gaba ki ɗaya wuce.
To insha Allah, ka san dai abin ka san lokaci ne, sai a hankali kawai. Idan Allah ya yi shikenan sai ga komai ya zo da sauƙi. Amma insha Allah mu ma muna nan dai.
To Allah kama wannan lokaci.
Amin amin. Amma fa na taya ka murna sosai.
Na so ya zama tare aka haɗa.
Abin ne sai Allah ya yi.
A zo a baku ƙwaya, a baku makamai, ku je ku sari ƴan uwanku musulmai. Haka za ka jefa ƴan uwanka cikin ukuba.
Ni fa zan ɗebo ta da zafi.
Ba za ta shafe ni ba.
Ba shi da aikin yi sai zagin shugabanni.
Idan muka koma kan kujerarmu, kowa ya koma kan kujerarsa.
Bai kamata a ce mun kashe Hasken Arewa directly ba haka.
Yaro ya zo duk ya sa jama'a su tsane mu su gidan wala mana.
Daƙile dukkan shirinsa za mu yadda zai daina tasiri a idon jama'a kuma cikin kwana 3.
Ba na magana uku.
It's cried with outstanding, touching, intense, insightful, comical, charismatic, enjoyable, and face way. Wata Uku!
Akan ƙaramin ƙwaro.
Amma fa ya gagari manya-manyan ƙwari.
Wa ka ce?
Hasken Arewa.
Ba a sa ni, ba a hana ni, ba a sa ni dole ba.
Shikenan kin jefa rayuwarki cikin haɗari.
Ko da na rasa raina, kamar na yi shahada ne.
Ina zargin akwai waɗanda suka ɗau document ɗina ta kwamfutar.
Duk wani liket na gidan nan ita take maka shi.
Wannan wani irin sakaki ne?
Shi ne ke neman ki ci min dunduniya.
Wannan ba bai ƙaunata ba ne.
Na duk inda ta shiga a gidan nan za ta iya ɗaukan abu ma ba a sani.
Ko bakin ku ɗaya ne.
There is no retreat, no surrender. Back in the war, war, war. It's war for the war. Wata Uku!
Idan na ga Hasken Arewa daga ni sai shi, wallahi sai na harbe shi.
Me ya muku?
Ke.
Yanzu za a yi ta ta ƙare.
Ta yaya kika san da wannan zaman?
An shirya yadda za a yi garkuwa da kai.
Menene mafita?
Tuggunka da makircinka sun ninkanawa, sun ƙara ninkanawa sau dubu.
To ni me ya aiki na a gidan?
Kai wawa ne wallahi. Kai wallahi sakarai ne.
Me ya shigo da kaina?
Ni ba ɓarauniya ba.
Ya za a su ƙyale ni bayan ni ma ban ƙyale su ba?
Suna da makamai ga 'yan daba, ina kai ina su.
Wata Uku! Ori, Hasken Arewa, screenplay Abdulaziz Sani Madakin Gini, executive producer SY Garba, producer Anas Kibadash, assistant director Nafiu ABCD.
Ka yi bincike a gidan nan domin makashinka yana tare da kai.
Waye ne wai ike shirya min wannan makirci?
Ba yaro ƙarami ya zo rinka nema yana lalata mana abubuwa.
Ya zama dole in yanka wa yarinyar nan biza.
Wata Uku Season 2.
Baki taba jin an ce gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai a ce ƙarya ta ƙare.
Ko dai ka zo tafiyar mu, mu baka matsayi mai kyau, ko kuma mu raba ka da komai da kuma kowa naka.
Barazana zaki ne?
Ana bibiyar rayuwata.
Duniya so kike ta zage mu?
Wata Uku.
Love is blind, but some they used to make it destiny. Construct attributes.
Salamu alaikum. Ina wuni?
An yi lafiya.
Sadiq da wata yarinya?
Kwari da gaske, yanzu nan na ga sun rabu kuma suna nishaɗi.
Dawa ca na yi bari tambaye ki wai ina ne gidanku.
Ba mu da kake wara. Ware!
Muku ya haɗa ka da gidan.
Wannan kwalliya haka ina zaki?
Dama wajen ka zan zo.
Haka ne.
Na zaka da
Kamar yawa ce jaka.
Jakai yarinya da ba ta yanzu nan.
Oke. Ha? Kana da zarrar da zan karɓi jaka a wajen yarinya ka zo wata. Dala mun shi.
Fighting, cheating, betraying.
Shiga turaren nan ka
Kuma ni ne da karɓar kamun turare.
Darajar mace.
Yau me yake faruwa ne ka sai farin ciki kake yi?
An ga miki yau sai lallabawa ne na cika kunya na ajiye komai na je na goga umman soyayya da take tsakanin mu da ke.
Once your heart is bad behavior, life have fair manners and matters in all of Darajar Mace.
Dakata!
Numbar saurayi na a wayata kika je kuna mu'amala da shi ko?
Ni ce zaki abin da zaki yi?
Kan uba!
Me zaki iya yi?
An kai kika ce?
Haka na ce.
Haka kika ce?
Haka na ce. Zaki yi abin da zaki ba ke kaɗai aka yi.
yi. Lallai kuwa lallai Wallahi.
Ni magana ta mutunci saboda na ganki da kamala. Me ya haɗin ki da Sadiq?
Ƙawata? Wai me yake damun ki tun da muka taho na ganki kin yi wani iri, kin yi shiru? Lafiya kuwa?
Wallahi wata ce ta cakar da ni, wai ita Libna ta zo kawai tana kora min bayani akan wai wani saurayin ta Sadiq. Tana buga min wani.
Ya kai ina baka labari kan yadda zaka shawo mun kan lamarin kuma amma wai kai sai ka kama dariya, me yasa kake min haka?
To kai ba da na gaya ma ka zo ni in koya ma soyayya ba.
Manipulate, prestige, and the gambling matters in all of.
Baba, ka san me nake so da kai? Yau ɗin nan ka san oga baya nan.
Yanzu dai ka ga malam, ka faɗi abin da ya kawo ka.
Ina nufin za mu try by barter. Zan baki kuɗi, ni kuma za ki zo mu je, za ki samu kwanciyar hankali da hutu.
Kaga dakata da Allah, dakata ma. Dama abin da ya kawo ka guri na kenan?
Alhamdulillah, daman gidanku za mu je. Ko ba mu haɗu da ke a nan ba, gidanku za mu je, Allah ya haɗa mu. Ke da mun baki da mutunci, na ji duk wani ɗin da kike yi wa ƙawata.
Fatima, wai wannan. Wai wannan.
Tun da kun so a yi haka, to insha Allah yanzu za a fara. Kuma abin da na ce zan miki.
Darajar Mace. Yarima Film Production Limited present Darajar Mace.
Wala yaro, wala babba, wala namiji, wala mace. Duk wacce ta zo wucewa ta hanyar nan, kawai ina so ka tare min ita, ko me a hannunta kawai ka kawo min.
Yanzu kina nufin ciki ne da ke? Gaskiya zubar da shi.
Zubar da shi kuma? Ina jin labari fa idan an zubar da ciki ana mutuwa.
Produced by Yarima Dan Hajiya. Sorry, Yarima Dan Hajiya. Directed by the Islamic director, Sarkin Yaƙi. Watch in our YouTube channel, Farisa Gudu Lokaci. Don't let you miss. Watch, rush, and grab your coffee. Darajar Mace.
Ka zo da nan ka kai. Ke dai matsoraciya ce. Ke da an yi abu sai ki dinga tsorata.
Me na tsoro? Ni ba matsoraciya ba ce.
Ba wani dama ke din matsoraciya ce.
A kai ka kawo min mafita a ka ba.
Ina zaki?
Zan jira ki ne gurin baba.
To, ni ma dai zan je can riga zan ɗebo wa inna itace za ta yi girki. Sannan kuma idan na dawo zan je gidan su Harisu, kisan yau zai yi tafiya.
Zai wuce ne?
Ni mana yau zai yi tafiya, zan je in ɗebi kayan shi in raka shi tasha shi ma.
Zan je.
A'a, ki je dai tunda yanzu ɗiban ruwan aka aike ki, ki je ki ɗebo ruwan, in ya so idan kin ɗebo ruwan kin dawo sai ki zo gidan su Farisa sai mu haɗu gaba ɗaya sai mu raka shi.
A'a, ni yanzu dai in je in ɗibo ruwa in kan bawa abinta sai in zo mu haɗu nan ƙofar su Farisa sai mu tafi tare.
Yawwa, ko ke fa yanzu ki je ki ɗebo ruwan, ni ma zan je idan na dawo sai mu haɗu a can. Shikenan.
Wata uku.
Ba su ci ba, ba su gani ba.
Wata uku. Wata uku.
Smola. Sisi.
Wata uku ya nisa da gaskiya ake gasa. Mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba.
Wata uku. Turka shi dan hakin da karena shi kan tsone maka ido, zakaran da Allah nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi.
Da ban yi ni ba za ka gani.
Ranar wanka ba a ɓoyen TV.
Kin wuce kin je kin wanke wanke kin shara ko kwa. Gantalalliyar banza, gantalalliyar wo. Kina can tare da wancan ɗan iska Harisu.
Farisa!
Tun faɗa kan ta na hango ku nake ta ƙwalla miki kira. Daga wannan kawar ta mutu ta tafiya tana kuka, wannan saurayin nata dan wahala na biye da ita a baya.
Wannan abu yaushe za a tsaya ana wani kaga abun nan.
Farisa!
Ga amarya, ga ango, ga abba. Mun kuma ya ba kya so.
Ashe dama kai ne kike ba san Harisu kike ba?
Yadda Farisa take son ka, Harisu, kai ma haka kake son ta.
Farisa!
Auna na kina wani ɓata ɓata rai ko duka na zaki. A'a, doke ni.
Kowanne lokaci bacci baka tsoron wata rana ka wuce ne?
Idan ka ce za ka aure ta, za ka haɗu da ɓacin raina. Kai ba kai ba, kawun ina kama sai ya ga fushina.
Karan da rufe mun baki. Tashi ka bani waje, ka sun ya kamar wani mutumin ƙwarai.
Farisa!